To, an samu wani sabon mai harka da aljanu a jihar Kano. A lokacin da aka rufe shafin Malam Ahmad Ali mijin aljana, sai kuma ga wani sabon mai aljanin ya kuma bullowa. Sai dai da alama tsarin wannan ba irin na Malam Ahmad Ali mijin aljana ba ne.
Al'umma a ƙasar mu
To, kasancewar dai waƙa a bakin mai ita tafi daɗi, bari mu haɗa ku da wannan bawan Allah domin shi ma ku ji irin tasa mu'amalar da aljanu mutanen ɓoye.
Ba wai rigima da mutum ba, shi fa mutum zaka gan shi zai ganka. Shi ko aljini abin da Allah ya ce huwa yarakum wa qabiluhu min haisu la tarawnahum. Shi Iblis da shi da zuri'arsa yana ganin ku ta inda ba kwa ganin su. To abin da yake maganin sa abu biyu ne. Littafin Allah gashi Alqur'ani mai girma shine na farko. Na biyu abin da yake maganin su sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi nan kun ga abubuwan da suke nan, wallahi ba shi dan da ya sai shigo mun nan. Wallahi.
Ko da akwai wani mutum wanda suke tare da shaidanu.
In ya zo nan wallahi sai aljanna ya kakan sai na ihu.
Sai dai tsaya da
Ba sai na fara ruqiya ba. Ai akwai yaran da ake zuwa da sunan su tashi da gudu, uwar ma bata san suna da aljanin ba. Saboda sun zo sun ga bala'i. Ma ita yawanci mutane suke dan daba ma zai iya ruqiya ya karanta Qur'ani aljani ya gudu. Amma akwai ruqiya wusda wadda idan aljanin ya fita ba zai dawo ba, amma wani zai iya dawo domin suna barin alama a goshin mutum. Cewar wannan dan adam an taba shiga, ni ma bari in shiga. Saboda akwai sinadarai a jikin dan adam masu tsada da ake siyarwa da su aljanu a junan suke siya suke amfani da su, dan ba a iya cutar da dan adam sai da abin jikinsa. Kuma ina sake gaya mutane ku kiyayi mu'amala da aljani. Yin mu'amala da aljani zaka ji daɗi na ɗan lokaci, amma akwai masifa guda uku. In kana mu'amala da shi ko aurensa kai ko wani abu kai masa ko menene ko taimakon ka yake ko kuɗi ya baka, na farko ka sai da imanin ka, ka rabu da Allah. Domin abin da Allah ya gaya mana ya rizqu man yasha'u bi ghairi hisab, shi yake arzutawa. Ka ba a hankali, me na gaggawa sai kai kuɗi yanzu. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum jama'a. Sunana Dr. Isa Lawan FHNR, Hausawar Gwale, Kwargwan Kano. An haife ni a shekara ta 1970 kuma na fara karatun firamare 1977 a ma'ar Sheikh Nasir Gwale. Na gama 83, na shiga GAC Gwale na yi junior 84 zuwa 87, na koma ICS na senior 84 zuwa 1990, na koma kwalejin koyon shari'a musulunci ta Aminu Kano 1992-93 ne first diploma dina. Na koma karatun digiri na a Bayero University a shekara ta 2000-2001. Na gama digiri na na farko 2005 2005 2006. Kuma na koma na yi postgraduate, na yi wayansu karance-karance daban, na yi bincike-bincike daban a harkoki daban-daban, fannoni daban-daban na ilimi, alhamdulillah, musamman ɓangarorin da suka shafi harkar asihir wa sahara wa turqi halin sihir a shar'iyya, wato ɓangaren da ya shafi da wato abin da ya shafi sihir, jifa, da yanda ake yi da yanda ake lalata shi ta hanyar shari'ar musulunci, da kuma abin da ya shafi harkar aljanu da abin da ya shafi harkar ainu. Wayan abubuwa ne wanda suke ana kiransa al'amradul ma'anawiya, cutukan da ba a gani, su ne spiritual problems ko kuma spiritual illnesses. Wannan shine abin da ake kira. So na fara aiki a 1995-96 inda aka kai ni makarantar 'yan mata ta Sumaila. Daga nan aka mai da ni makarantar 'yan mata ta, sorry, makarantar maza ta Sitti. Ban daɗe ba aka da ni makarantar 'yan mata ta Arabiya ta Goron Dutse, inda a nan ne na fice da sunana da ake ce min Malam Isa mai cire aljanu hatsabibi. Dan a wannan shekara an samu matsaloli na wata aljana da ta zo wa yara suna kaɗe-kaɗe na sun ci jarabawa da tsakar dare, kuma ta fito musu a ɗan adam, suka yi mata magana. Saboda ta yi musu magana cewar su daina su tashi, suka ƙi, suka yi mata wani abu da aka yayi a wannan shekaru. In kai yarinya magana ta daki zani ta ce sun buƙa. To da suka yi mata wannan shine bayan ta ɓace sai larura ta same suka kasa tashi su taka kafafuwansu. Na yi shekara 5 ina fama da wannan aljanu tun 95 lokacin Abacha ne shugaban ƙasa. Tun daga 95-96 na je makarantar. Ban samu lafiyar makarantar ba sai 2000. Kuma gwamnati ta so ta rufe makaranta, amma cikin ikon Allah na hana a rufe. Banda Qur'ani ma aka a sannan ina da izifi 25 ne. Amma a haka Allah ya taimake na ragargaza wa'annan aljanin, kuma daga baya makaranta ta zama lafiya, har yanzu kuma ana karatu.
To al'adar wannan shiri namu na mashahuranmu wanda gidan talabijin na Kano 360 yake yaɗawa. Bayan an ji tarihin mutum wanda ya wata shuhura akan wani abu, akan ji ya aka yi ta wannan gwagwarmaya har ya zo matakin da yake a yanzu, tunda ka fara maganar aljana har ka yi maganar aljanar sumbuka. Ya aka yi a wancan lokaci ka yaƙe ta?
Yanda aka yi, wato kamar yadda na gaya muku, yaranmu ne suka ci jarabawa 'yan shekara ta 1996.
Su ne suka da shida biyar da shida kenan, tunda wajen 95 96 da suka ci jarabawa, ka san al'adar yara, makarantar kwana ce, sai suka yi ta kaɗe kaɗe suna munna. To ita kuma aljana ta fito a kamannin ɗan adam take cewa da su su tashi. Suka yi mata wannan rashin kunya, tunda kowa ya san a wannan shekarun in kai mace magana ba ta yi mata ba budurwa, sai ta daki zani ta ce sawa ko ta ce sumbuka. To wannan dukan da suka yi wa zani suka yi mata, sai ta ji haushi, tana juyawa sai ta ɓace.
Ita aljanar ba ita ce sumbuka ba kenan, wata al'ada ce da ake shi
A ai ba wannan suna ne, tunda ai abin da ya jawo ta kenan, shi yasa ake cewa aljana sumbuka, ba sunanta ba ne.
To a lokacin kana kamar shekara nawa misali?
Na kai shekara 22 da uku, tunda ai sanda na fara aiki shekara 22 da uku, har yanzu ban yi ritaya, ban bar aiki ba har yanzu. Ina nan a makarantar maza ta GSS Kundila, ni ne vice principal admin. Ina nan ina tare da gwamnati har yanzu.
To daga wannan lokaci ka fara mu'amala da su
Tun daga nan na fara rigima. A ba mu'amala da su ba, mu'amala da su haramun ne, mu'amala da aljani haramun ne. Kawai na fara rigima da su zaka ce ni abokin faɗan aljanu ne.
To, to fa.
Dalili shine ai Allah ya faɗa mana inna shaytana lakum aduwan, inna shaytana lakum aduwwun fattakizuhu aduwan. Haƙiƙa shaytani muƙiyinku ne, ku riƙe shi muƙi. Mutumin da ya koro iyayenmu Annabi Adamu da Hawwa'u daga aljanna shine fa baban aljanin, ba wani ba.
To,
Aljani in ya bi Allah shikenan ya tafi aljanna, Allah iman rahama, amma ba ruwanka da shi musulmi ne ko kafiri ne, ba alaka. Alakan mu da su faɗa.
to ai ana cewa ana auren su kuma misali.
Yawwa, a yaƙe su. A auren su haramun ne a addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai dai a wani addini inda sabon addini da mutum ya kawo sai ya aure aljana. Amma in ka aure aljana zaka iya auren jaka, dan ba jinsi ɗaya ba ne. Ai Allah ya ce huwa wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun.
Na.
Ba wai haka kawai Allah ya halicce mu ba, ya halittan mana matar mu daga jikin mu. Annabi Adamu shine baban mu, an haifi an halicci matarsa daga jikinsa. Ba za ka auri wanda ba dan adam ba, babu, bai halatta ba. Auren aljana rashin lafiya ne, sai mutum ya zo mu masa ruqiya a kore ta a raba, sai ya saki kalmar shahada, shine magana.
Akar makallahu, muka ɗauki magana cewa kai mai rigima da aljanu ne.
Na'am,
Wanda kuma wannan wani al'amari ne wanda zai ga kamar bakon lafazi ne.
gaskiya ne wannan, baja a gurin mutane ba, yau a gurin wasu mutanen gaskiya ne.
A gurin wasu. Wacce fama aka sha a da ko kuma yanzu, ko kuma wacce fama ka taɓa sha da wata aljana ko wani aljani?
Fama ai sai dai a ce wa'annan fama da yawa aka sha. Ai dai za ka yi wannan harkar tamu rigima da aljanu fa aka ce, ba wai rigima da mutum ba. Shi fa mutum zaka gan shi zai ganka, shi ko aljani abin da Allah ya ce huwa yarakum wa qabiluhu min haisu la tarawnahum. Shi iblis da shi da zuri'arsa yana ganin ku ta inda ba kwa ganin su. To abin da yake maganin su abu biyu ne. Littafin Allah gashi Alqur'ani mai girma shine na farko. Na biyu abin da yake maganin su sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi nan kun ga abubuwan da suke nan, wallahi ba shi dan da ya sai shigo mun nan. Wallahi.
Ko da akwai wani mutum wanda suke tare da shaidanu
In ya zo nan wallahi sai aljanna ya ka kansa yana ihu, ba sai na fara ruqiya ba.
sai dai tsaya da ƙofa.
Ai akwai yaran da ake zuwa da sunan su tashi da gudu, uwar ma bata san suna da aljanin ba, saboda sun zo sun ga bala'i. Sai in ce a kamo su kuma a ba su abin da za a yi musu, shikenan a raba su.
Ganin ka ko ganin abubuwan da suke.
Ganin gurin ni kai na ganin na ai masifa ne a gun aljani. Saboda ai idan kana yawan azkar, ai shi za Allah ƙara annabi daraja. Shi yasa ya ce da mu mu riƙe azkar, tunda ba ma ganin su suna ganin mu. Zaka zauna wani shedanin sai ya makale a jikin kujerar, amma an kace ai a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, ka ƙone shi. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani bawa da zai ce bismillah sai shedani ya ƙone, kamar inda dalma take konewa a wuta. Ni yanzu a ganin su nake, a kamannin su, ba wai a kamannin mutum ko kuma sun zama dabba ko sun zama maciji ko na ba, a kamannin su wallahi.
To ina batu da wasu kiran ce wai shi aljani idan an gan shi ai ana haukacewa misali.
Za a haukace ko za a mutu, ƙarya ne. Eh, babu wannan zancen ai. Abin da yasa ai Allah ya gaya mana sifar da isu, in ka gansa wannan sifar su ne. Allah ya ce khalaqal insana a cikin suratul Rahman min salsalin kal fakhar. Ya halicci dan adam daga abin da ake ce masa nudufa, shine mani. Wa khalaqal janna, ya halicci aljani min marijin min nar, daga garwashin wuta. Inda ka san garwashin wuta a sa a bukatu itace ne ko menene ya zama ja na wutan garwashi, haka aljani yake. To a haka in ka gan shi a haka a kamannin haka ya zama ƙato, to aljani ne.
Yana tafiya.
Eh, ko baya tafiya ko a ya ka gan shi zai iya guduwa in ya zo maka wani ba abin da ba sa iya zama ai. Su ba abin da ba sa zama. Aljanin da yake ya kai girman Kano irinsa guda 1000 sai su shiga cikin wannan wayar, wallahi alazim. Ai Allah ba su tasarrufat. Allah ne hore musu tasarrufat. Shi yasa suke shedanu mushrikai na dan adam suke hada kai da su dan su samu wani abu. Mu kuma abin da muke nema a gurin Allah muke nema. Shi yasa ga muna rigimar da su kuma ba abin da za su iya mana. Bokaye ne muka faɗa da su sun turo aljannin sun kasa sun koma kansu da 'ya'yansu. Kuma suna kallon ikon Allah a tare da mu. Saboda haka wannan abin da muke faɗa abu ne daga Alƙur'ani da ayoyin manzon Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi, ba abu ne daga gunmu ba.
Kai tsaye ta ya ake fatattaka su aljanu misali? Ka san wasu za ka ga da bulala da ɗan abubuwa ana dukan su ko da sauransu.
Hanya uku ce.
Ban san ya.
Hanya uku ce ai Malam Magashi. Za ka fitar da aljani ta hanya uku inda a tsarin shari'a ce ta irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko ana fitar da su da abin da ake cewa ar-ruqiyya ash-shar'iyya, shine hanya ta addu'o'i da karatu na alqur'ani, ayoyin alqur'ani, su ne ruqiyya ash-shar'iyya. Ana fitar da su ta hanyoyi na tadawa, shine hanyar magani. Akwai abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo a nan. Ni yanzu a nan ina da ganyayyakin da ina hada maka su, wallahi tallahi Malam Magashi ba bai sai tsaya ban dai aljani ne wallahi. Wallahi ba zai tsaya ba. Saboda wuta ce za ta fara cinsa. Ba na gaya mutane ba, akwai program da ne nace duk duniya ta mai hankali, dan ba zan ce ta mahaukaci ba, babu wani ganyen itace da ya tsiro a ƙasa wanda yake maganin shedanu da maganin ainu da maganin jifa irin magarya.
To.
Kawai mutane bincike ne ba sai magarya da kake gani, saboda ita kaɗai yaro babu abu, saboda ita abu uku Allah ya mata wanda bai taɓa wani itace ba.
Da magani a gonar na
Na farko magarya ita ce itacen da Allah ya shuka a kusa da al'arshi. Manzo Allah sa sama da Jibril da suka je za su yi zai Isra'i da Mi'raji. Ai Jibril da ya je gurin magarya cewa ba zai iya taka ƙara taku ba, in ya ƙara taku zai ƙone. A matsayin sa fa na mala'ika, ba wai aljani, mala'ika ɗaya ya fi aljanin duniya gaba ɗaya, zai iya bushe su wallahi. Amma a matsayin Jibril ne shugaban mala'iku cewa ba zai iya ƙara taku ba daga wannan magaryar, saboda sirrin da Allah ya ajiye a cikin ta, a kuma gurin fadar Allah ce. Sannan magarya ita ce itacen da yake sanda aka yi ruwan tufa na Annabi Nuhu, komai duk itace sai da ya faɗi banda magarya. Sannan magarya ita ce wadda wani sahabi ya tambayi manzo Allah sassa ya ce idan mutum ya mutu ya huta da shedani? Manzo Allah sassa ya ce bai huta ba. Yace kamar yaya? Yace saboda in ya mutu shedani zai bi shi kabarin sa ya hana shi amsa tambayar mala'iku. Sai ya ce da manzo Allah sassa me mafita? Sai ya ce in dan uwanku ya mutu ku samu ganyen magarya guda bakwai ku jika a ruwa ku yi masa wanka da shi, shedani ba zai je kusa da shi ba har a tashi kiyama.
Akramakallahu, ka yi wani ƙauli kusan guda uku.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ka shiga ce akwai matsalar jifa, akwai matsalar ainu, akwai matsalar kuma jinnu.
Na'am.
Eh, mai sauraro tun da mu wakilan masu sauraro ne, wakilan
Gaskiya ne.
da masu kallo.
al'umma ne. Magashi za mu so bambance mana tsakanin menene jifa, menene ainu da kuma menene a
Ainu.
Aljani.
jinnu.
Hassan da Usaini ne da Gambo.
To.
Su ukun nan. Shi jifa dan aike ne, ana yin wani tsibbace-tsibbace ne wanda za a cutar da kai, ko a lalata ma harkar sana'a, ko a lalata ma harkar lafiya ka ba a wani lafiya ka ce baya so, ko a lalata maka harkar ta iyali wani baya so kai aure ko ka zauna lafiya da aure, ko kuma a hana ka haihuwa. To wannan jifan akwai wanda ba a yi da aljanu, to sunansa wannan sihir kawai. Akwai kuma wanda ake hada da aljani, shi yasa nace tare suke tafiya. Shi kuma aljani dama manzala sa ya ce inna shaytana yajri min ibni adama majarad dami, hakika aljani yana yawo a jikin dan adam ta inda jini yake yawo, a hadisin da Nana Safiyatu bint Huyayyin Allah kara mata yadda ta ruwaito. To kaga shi aljani kenan, ga sihir. Shi kuma ainu yafi aljanin, yafi jifan, mutane ne ba sani ba yawanci. Shi ainu manzala sa sama cewa al'ainu yudkhilu rajulul qabra wa yudkhilul jamal al-idra, ido ikan kai mutum kabari, wallahi in ido ya saka gaba sai ka mutu an binne ka. Ice wai yudkhilul jamal al-idra ikan kai raƙumi tukunya, duk girman raƙumi idan mutane yawa akan sa ko baki, wallahi sai ya faɗi rashin lafiya an yanka shi an dafa a tukunya. Wannan hadisi ne ga ta ce yana a kitabud Dibbin Nabawi a cikin Sahih Bukhari. To shi ainu wallahi duk ya haɗe wa'annan ɗin. In ainu ya samu mutum sai ka ɗauka jifa ne, sai ka ɗauka aljani ne, kuma ya fi jifan ya fi aljani.
To menene bambancin ainu da kuma da kambun baka?
Shi ne ai shi ake cewa mayu, shi ake cewa kambun maka, saboda mu ba mu san shi ba, bakon abu ne, abu ne wanda manzo Allah sa shi ya koyar da shi. Dan shi mai ainu idan ya kalle ka kawai ya raya wani abu sai ka gamu da matsala. In ya ga motar ka itanka ta sai ta je ai hatsari. Idan ya ga rigar ka taimaka kyau sai ka je ka zuba ruwan batiri ta lalace, wallahi ta lalace, ko a kona ma a gurin abin nan. Kai kankan kana da ainihin wallahi in ka kalli kayan ka sun yi kyau sai samu matsala. Shi yasa manzo Allah sa sama ibada maganin yake cewa in ka ga abu ya burge ka ce tabarakallah masha Allah. A kissar da ta faru ga Abu Sahal da Amir bin Rabi'a tana nan, kallon sai ya ce bayan ka yana da kyau, sai gashi yana nema ya mutu. Aka zo gun manzo Allah sa ya ce a kira wa ake zargi da yake ya san ainu ne. Aka ce Amir, aka kira shi ya ce me yasa kuke so kashe kanku? Yace ya Rasulullahi ai tanka bayan sa ne. Yace alabar rakta, me yasa baka ce tabarakallah ba? Shi ma hadisin yana nan a cikin kitabud Dibbin Nabawi. Su wannan shine
Kaga kenan aka ga wani abu mai kyau wanda ya burge sai a ce masha Allah.
sai ka ce tabarakallah masha Allah. Ko da kana da wannan illa ba za ta yi aiki ba, saboda shi ainu baiwa ce ta Allah, kuma sannan ciwo ne. Abin da yasa ya zama baiwa, kana raya abu sai ya faru. Wallahi mai ainu idan ya raya ya samu kuɗi yau kamar 100,000, wallahi sai ya samu, ko miliyan 10 Allah sai ya samu.
Dakta, kowanne abun nan larura a ce ko cuta tana da wani rigakafi. Me rigakafin aljani?
Aljani rigakafin sa bin Allah, karatun alkurani da bin Allah.
Shine kawai, ba wata hanya in dai hanya ce ta koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, addu'o'i da karatun Alqur'ani da magungunan da manzon Allah ya kawo. Habatu sauda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi hadhihi habatu sauda fa inna fiha shifa'un likulli da'in illa sam. Ku rinka amfani da wannan habatu sauda, tana maganin duk ciwon duniya banda sam. Nana Aisha ce wa sam ya Rasulullahi, me sam ya Rasulullahi? Yace al-maut, mutuwa. To kuma sannan ya faɗi zaitun, ya faɗi huzbara, ya faɗi ma'ukal, ya faɗi kaltufa, ya faɗi yansun minan nas, ya faɗi huzbara, abubuwa da yawa sun fi dubu. To wayannan abubuwan sai dai in ba a karanta an ga yadda za a amfani da su ba. Amma wallahi ina gaya maka, ni kamar yadda kuke tambaya yanzu, bana buƙatar sai na yi wa mai aljani ruqiya. Akwai mai da na haɗa da magungunan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan aka shafa aka mutum haka, in dai aljani ya taɓa shiga jininsa, wallahi in yana bayan duniya sai ya kawo kansa yana ihu. Aljani mutumin abin banza ne, ba komai ba ne, ba abin tsoro ba ne.
In ya tafi kuma ba zai ƙara dawowa ba?
Ya ai na gaya maka dama ruƙiyar kala uku ce. Akwai arruqiyar uliya, akwai arruqiyar sufula, akwai arruqiya a alwusda. Akwai ruqiyar da take karama, ita yawanci mutane suke dan daba ma zai iya ruqiya ya karanta Qur'ani aljani ya gudu. Amma akwai ruqiya wusda wadda idan aljanin ya fita ba zai dawo ba, amma wani zai iya dawo, domin suna barin alama a goshin mutum cewar wannan dan adam an taba shiga, ni ma bari in shiga. Saboda akwai sinadarai a jikin dan adam masu tsada da ake siyarwa da su aljanu a junan suke siya suke amfani da su, dan ba a iya cutar da dan adam sai da abin jikinsa. Allah ya ba dan adam wani abin tunda ya ce wala karramna bani adama. Shi yasa zaka ga bokaye da matsibbata, Allah ya raba mu da su. Zaka ga sai a ɗebi ƙasar da mutum ya taka ko a ɗau tsimman sa a ba shedanu su haɗa tsiya.
To wani alamun da ka faɗa wacce suke ganewa da ita? A junansu ne shaidanu kaɗai suke ganewa?
A junansu ne suke ganewa, a junansu ne. In suka ga mutumin da aka taba shiga jikin sai su gane, su ce wannan an taba shiga, ni ma bari in shiga, sai su dan su ɗauki sinadaran jikinsa. Kuma ina sake gaya mutane, ku kiyayi mu'amala da aljani. Yin mu'amala da aljani zaka ji daɗi na ɗan lokaci, amma akwai masifa guda uku. In kana mu'amala da shi, ko aurensa kai, ko wani abu kai masa, ko menene, ko taimakon ka yake, ko kuɗi ya baka, na farko ka sai da imanin ka, ka rabu da Allah. Domin abin da Allah ya gaya mana, yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, shi yake arzutawa. Ka ba a hankali, me na gaggawa sai kai kuɗi yanzu? In Allah ya yi lokacin ka yin ya zai baka ta inda baka zata ba. Kuma wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuhu inna Allaha balighun amra qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. In ji Warshu. Shi kuma wancan yake cewa, yake cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuhu inna Allaha balighu amrihi, in ji Hafsu. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra.
To a ƙarshe, kasancewar lokacin namu yana raran mu, kai tsaye ta wacce hanya kai kake iya taimakon al'umma, musamman waɗanda aljani ya hau su?
Ta hanya uku. Na farko akwai karatun alkur'ani da nake saukewa daga Bakara zuwa Nasi tun 1992 ina da wannan ruwan. Ko kai na bawa bai gashi aka ce ga mai aljanu can, ka je ka yarfa maka ga ikon Allah. In su dubu ne a cikin jinin su, wallahi kowanne sai ya gudu, konewa suke wallahi. Ku duk sanda ne karatun alkur'ani mai girma a ciki nake karantawa tun 1992, ƙirga shekarun. To ina da shi gashi na a kusa da kai. Na farko kenan karatun alkur'ani mai girma. Na biyu kuma ina amfani da akwai ayoyi na musamman na ruqiya wanda aka ware su, ayoyi ne na fatattakar shedanu. Sannan na uku kuma akwai magungunan gidan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ga su nan kowanne akwai yanda ake, wani turare ake, wani shafawa ake, wani sha ake. To wayannan duk suna maganin shedanu kuma suna rigakafin su ƙwarai da gaske.